بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi na wannan masallaci na Juma'a a nan unguwar Nasarawa, Nasarawa Kwantagora, Kwantagora Local Government, Niger State, Nigeria. ‘Yan uwa shugabanninmu da suke haya tebul da malamanmu da ‘yan agaji da ‘yan midiya ɗinmu manya da ƙanana, hasatan Manara TV, Landmark, Prestige Radio da Radio Kaduna da social media da Kwantagora menene coverage da kuma Sunna TV, maza da mata masu iya sauraron wannan darasi. Muna gaishe ku da gaisuwar Islama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabihi. Ku karanta alqur'ani ko wani irin nau'in karatu, ko na hadda, ko na ƙira'a, ko na sanin ma'anan shi, ko wani abu mai kama da fa'ida shi. Lalle ƙur'ani zai zo ranar ƙiyama yana mai ceto ga masu abutakansa na yawan amfani da shi. Allah ka ba ƙur'ani ceton mu ranar alƙiyama. Mai yiwuwa ba ku manta ba, muna suratul Ra'd, kamar yadda aka faɗa kan aya ta 37 muka kwana ko za mu tashi aya ta 38 a ikira.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Kamar yadda aka sani, ma'aiki alaihi salatu wassalam ya yi yawan aure kuma ya riƙe amanarsu. Quraysh da Yahudu sun zargi Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan yawan aure da tara mata da yawa. Kamar yadda aka sani, duk lokacin da maki Allah ya ga kana da wani salo da kake bi, kana cin nasara ga ci gaban addini, to cikin ƙiyayya shiga nasarar nan zai ƙirƙiro shubuha don ya lalata maka tsari tsakaninka da fahimtar al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin aure khasatan saboda sha'awar mace, bal inna ma ma'aiki yana yin aure don ya jawo danginta ga musulunci. Yana yin aure ko da ya girme ta ko ta girme shi ko shekaru su ɗaya. Don haka mafi yawan matan shi gauraye ne aka yi aure su, wasunsu sun aihu gidajen mazansu kafin ya aure su. Wa haka da akwai waɗanda ma ba aure ɗaya suka yi ba, ya kai aure biyu irin Khadija. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai sha'awa ba ce na abin da ya shafi duniya, amma duk da haka suka zarge shi da cewa wannan manzo mai yawan aure, manzo mai yawan tara mata. Don haka su ba su taɓa ganin wani manzo iri ne ba. Kullum ya auro can, ya auro can, ya auro can. To sun yi amfani da wannan kalma don su hana a saurare shi. Wannan shine dalilin saukar da wannan aya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, wa laqad arsalna rusulan min qablik. Ba kai ne ai manzon farko ba, hakika mun aiko manzanni alaihi salatu wassalam gabaninka. Wa ja'alna lakum azwajan wa zurriya, mun kuma sanya musu matan aure. In aka ɗibi Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, maganganun da ke rubuce ya nuna ma mata wajen 100 ya aura. Shi kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda Yahudawa ke ganin kamar ƙabila ɗaya ne, duk da dai suna inkarin manzancin shi saboda wata shubuha. Saboda haka mun sanya musu matan aure, mun kuma ba su wa zuriya, mun ba su zuri'a, ma'ana sun haihu da yawansu, sun haihu da yawa ma wanda ake zargin ba su haihu ba ko ba su yi aure ba, duka asalin tarihinsu ba haka abin yake ba. Kamar ka wannan aya ta fi gaskata cewa manzannin Allah ne sun yi aure kuma sun samu zuri'a. Cewa wani bai aure ba dole sai da dalili, dole sai an kawo hujja mai ƙarfi wanda za a iya cewa bai aure ba, irin Annabi Isa. Amma lakin Annabi Yahaya, wanda suratu Maryam da suratu Ali Imran sun tsarkake shi ga sha'awa, sun tsarkake shi cewa bayi da buƙata na bai taɓa jin sha'awan abin da mace. Wannan duka ana iya kila yadda da wannan hukunci. Kuma ya rasu yana ƙaramin yaro, ko da yake ya samu annabci matan yana yaro, shekara 3 da haihuwar shi Ubangiji ya bashi manzanci, kuma ya fara da'awa da haka akan shekara 3 ɗin. Wallahu a'lam. Don haka wa ma kana li rasulin, ba shi yiwa ga manzo an ya'ti bi ayatin illa bi iznillah. Domin suna cewa annabi ya fasa duwatsu ya mai da ƙasa bai ɗaya, ya rage mata nisa, ya tada matattu. Annabi Sale ya kawo taguwa, shi ma ya kawo tashi.
Annabi Isa ya kawo, Annabi Musa ya kawo sanda da haske, hannun shi mai haske, shi ma ya kawo a gani ƙasa, alaihi salatu wassalam. Shine Allah ya ce a ma kana li rasulin, ba shi wa ga wani manzo don dai an soke shi ko kuma an yi wata magana ta tsalkuwa a kan shi, an ya atiya bi ayatin, ya zo da wata aya, illa bi iznillah, sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Li kulli ajalin kitab, ga kowane irin a lokaci yana da muhaddad, yana da lokacin da Allah ya ƙayyade mishi. Kowane irin abu, in na mutuwa ne, in na samar da abu ne, in na kawo wata aya ce, in na bayyana wata mu'ujiza ce, komai na da lokacin da Allah ya ƙayyade mishi kuma ya haddade da cewa ga abin da zai faru. In mutuwa ce dai, akwai lokacin da za a mutu. In wani haihuwa ne ko rayuwa, komai na da nashi lokaci wanda Allah ya ƙayyade mai. Ko ba wai sai an bi daɗin bakin mutane ko an bi ra'ayinsu ba. Na'am.
يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب.
Subhanahu wa ta'ala baya ƙarƙashin wata gwamnati, don haka tsarin Allah yadda ya ga dama haka zai yi, ba a tambaye shi don me kai abu kaza. La yas'alu ma
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
La yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun. Ba a tambaya Allah me yasa kai kaza, ko kuma in yayi abu ya ce sai ya kawo, a ce ya kawo dalili. Amma su bayi ne, wa hum yus'alun, su za a tambaye su. Duk wanda ya wani abu sai ya kare kai ne, don me kai kaza, waye baka izini? Saboda kai bawa ne na Allah, shi ko Ubangiji ba bawan kowa bane, bal bauta ma tana cikin halittar shi. Shine subhanahu wataala yake faɗa a cikin wannan aya cewa yamhullahu ma yasha, Allah yana shafe abin da ya ga dama, wa yusabbit ko kuma wa yusbit, yana kuma tabbatar da abin da ya ga dama. Wallahu a'lam. Malamai ahlul ilm rahimahumullah, wasu suna ganin abin da Allah yake nufi na shine abubuwan da suke ɓangaren ƙaddara. In Allah ya rubuta maka wani bala'i zai same ka, ka yawaita sadaka, ka yawaita istighfar, gashi ka aikata wani alkhairi da sassafe wanda Allah ya tausaya ma dalilin wannan ibada da kai, yana yi wa Allah cikin baiwar shi da rahama shi ya canza hukuncin nan na bala'in da zai same ka dalilin abin da ka yi ɗazu-ɗazu da safe. Wannan yana cikin ma'anar yankullahu ma ya sha wa yusbit ko kuma yusabbit dai. Wasu kuma na ganin hukunci ne na aya. Ya sauko da aya ana tafiya kanta, in ya ga dama kuma ya aiko ya ce ya dakatar da wannan, ga yadda za a yi. Da bai haramta giya ba, ya dawo daga baya haramta giya. Ga abubuwa nan da yawa waɗanda da bai haramta su ba, daga baya kuma sai ya dawo, musamman ana Makka, hukunce-hukuncen da an Makka, da aka dawo Madina sai aka yi ta caccanza wasu ababe daban-daban, kamar kibla. Da ana kallon Baitul Maqdis, yanzu an dawo kuma ana kallon Ka'aba. Don haka Allah yankullahu ma yasha, yana shahe abin da ya ga dama, kuma wa yusbit, yana tabbatar da abin da ya ga dama. Ko da yake malamai sun ce akwai wasu ababe guda huɗu waɗanda ba sa ɗaukar tawilin aya.
Wuta ko ɗan aljanna. Wannan an riga an ƙare shi tun kana cikin ciki. Duk da yana yi wa rahama Allah ta shahe ka. Na biyu, shekarun da za ka yi duniya. An riga an tsara ga shekarun da za ka yi, ga lokacin da za ka bar duniya. To ba a canza wannan. Haka nan abin da ya shafi abin nan arzikinka da rashin arzikinka, an riga an gama tsari akan wannan, kamar yadda kuka gan shi a Arba'unan Nawawi. Amma miyagun ƙaddarori da masifu da fitintunu, halinka na iya sa Allah ya canza, ko da kuwa ya rubuta su a Lauhin Mahfuz. In na ce halinka, yana yiwa istighfar ɗin da kake da kai, kamar yadda muka faɗa, yana yiwa kuma wani abu kai na addini mai ban tausayi ka taimaka, sai Allah ya yi maka wani abu da ya rubuta maka mara kyau, sai ya goge maka shi dalilin wani abu da kai mai kyau. Yana yiwa sadar da zumunta ne kai, yana yiwa wani maraye ne ka agaza ma, yana yiwa wata dabba ce ma kai ma wani tallafi don ta rayu. Duka dai halinmu da ɗabi'unmu na yau da gobe suna sa Ubangiji ya canza wasu bala'o'a. An rubuta gobara gidanka, amma Allah sai ya canza saboda wani abu da kai da ya gamsar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Wani lokaci kuma accident, za a yi accident da kai shi an rubuce a Lauhin Mahfuz, amma kuma wani dalili ya sa Allah bai son accident ɗin nan ya lalata maka halitta. Sai a yi accident tare da kai ciki, mota ta zama condemn, mutane duk sun mutu, amma kai ko gaske ne ba kai ba. Duka halinka da ɗabi'unka da ayyukanka na yau da gobe suna ta taimaka maka cikin rayuwarka ta yau da gobe akan kauce ma wasu fitintunu da kuma rigingimu. Wallahu a'lam. Allah ya ce wa inda Ummul kitab, a wurin Allah ke da Lauhin Mahfuz, wanda babu abin da babu a cikin shi. Komai da komai yana cikin Lauhin Mahfuz. Data na tarihinka yana ciki. Akwai inda aka rubuta sunanka, aka biyo column, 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 shekarun da za ka yi, matar da za ka aura, abinci da za ka ci na yini, kala abincin, gida in kana da, in ba kada, gidan haya za ka mutu, gidan kanka za ka mutu, za ka mutu da abin alkhairi, za ka mutu da abin sharri, shekara ta kaza za ka mutu, ga nau'in ajalinka, ga nau'in matar da za ka aura. Haka za a yi ta tsarawa. Wa inda Ummul kitab, Ubangiji shi yake tsare da wannan littafi da ake ce ma Ummul kitab, bi ma'ana Lauhil Mahfuz. Komi yana ciki. Wanga breakdown ne na littafin da ke hannunka wanda Raqib da Atid yake kula da shi a kai, amma duk komi naka yana cikin Lauhil Mahfuz. Allah ka rubuta mana gafararka.
Amin.
Allah ka rubuta mana aljannarka.
Amin.
Allah ka rubuta mana wuta, wal iyazu billah. Na'am.
وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإنما عليك البلاغ وعلينا الحساب.
Wannan aya tana jan hankalinmu ya musulmi, ko kahiri ne ko kuma dai amana kai ci. To kada ka yi gaggawa cewa ka ce ka roƙi Allah ya isan ma, amma kullum gashi nan lahiya lau ka kau. Kada ka zargi Allah. Tabban wanda ya ci amananka, Allah zai isan maka walau ba da hin, ko da bayan lokaci. Ko ka ce Allah ya isa, ko baka ce Allah ya isa ba, ko wacce ka yi ci amananka, wallahi Allah zai isan maka, matuƙar ba yahewa ka yi ba. Wannan tabban. To da yawa cikinmu akwai mutanen da Wani zai ci ta cin amanarsu, su ga cin amana ya yi yawa, har su ɗora mamakin Allah da ya ƙyale wannan azalimi yana taimaka da ya ga dama. Kar ka yi ma Ubangiji gaggawa. Shi ya san lokacin da ya kamata ya yi abin shi, shi ya san jinkirin da ya kamata ya yi ko gaggawa da ya kamata ya yi. Kai dai ba haƙƙinka ba ne, amma kai dai tabbantun da an ka zalunce ka, wallahi Allah zai isa maka, zai an sa maka haƙƙinka, ko inda kake da iko ne ko in ba ka da iko. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah yana lallashe shi cewa ya yi haƙuri, ya yi haƙuri da fitintunun Ƙuraishawa, kuma kada ya ga an ƙyale su suna cin bulus kaman shi kenan ba a komai. Allah yana gaya mishi ya yi haƙuri, ya ƙyale Allah ya aiwatar da abin da yake son aiwatarwa lokacin da yake son aiwatarwa. Shine Allah yake cewa wa imma nuriyannaka, ko dai da ranka ya Rasulullah mu gwada maka ba'da alladhi na iduhum, sashen abin da muka yi musu alƙawari. Cikin alƙawarin Allah gare su akwai halakar da su, akwai cin nasara kansu, akwai galaban musulunci. Ko dai da idonka mu gwada maka yanda Allah ya baka galaba, ya baka nasara a kansu da idanunka, ra'ayul ayn, aw na tawaffayannaka, ko kuma mu kashe ka, mu karɓi rayuwanka baka ga wani abu ba. Domin kamar yadda nasarar da musulunci ya samu a duniya, kun ga Annabi bai gani ba, amma akwai hadisai da suka nuna da rayuwar shi an nuna mishi cikin tsarin kiyama ko a mafarki ne ya ga irin yadda ya zo da yawan jama'a. Amma babu shakka Annabi bai ga wanga nasara da Allah ya ba musulunci a duniya yau ba. Makka ta koma hedikwatar musulunci ta duniya, Madina haka, duniya ga baki ɗaya kowace ƙasa Yahudu na ta musulunta, Nasara na ta musulunta, mutu kururu baƙaƙen fata ga munan don mun karɓi Islam. Duniya ta cika da musulunci, ana kalmar la ilaha illallah, ko ina ana sallah, ana hamsin salawat. Don haka Annabi bai ga haka ba, domin akwai ƙasashen da an yi gaya mai za a ci galaba kansu, amma shi shekaru ne bai gani da idanun shi ba. Shi yasa Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ko dai da idon ka mu gwada maka nasara ga addinin nan, mu halaka makiyanka, mu sakan kama ga abin da suke yi ma, ko kuma mu karɓi rayuwarka, bayan rayuwarka mu cika alƙawarin da muka yi ma. Menene ƙarshe? Wa inna ma alaikal bala, kai ba haƙƙinka ba ne dole wani a kashe shi, wani don me bai halaka ba, su wane ya kamata su yi nasara. Kai ba haƙƙinka ba ne. Abinda a haƙƙinka iyar da saƙon Allah. Wa alaina hisab, shari'a na sakan kama mutane ga laifukansu, wannan haƙƙinmu ne. Kai haƙƙinka isarwa, isar da saƙon Allah. Mu kuma judgment yana hannunmu. Don haka wannan ya nuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ke da haƙƙin ɗan wuta da ɗan aljanna ba, ba haƙƙin shi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haƙƙin shi ba ne wani a kashe shi, wani a yi mai aradu, wani a halaka shi, ba haƙƙin shi ba ne. Haƙƙin mai da'awa da'awa. Yasa ba a da buƙatar mai wa'azi ya yawaita zama Allah ka ɗebe musu albarka, Allah ka halaka su, Allah ka yi kaza, ba haƙƙinka ba ne. Allah ya gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taɓa irin wannan addu'a ta kunut, Allah ya ce da shi laysa laka min al-amri shay.
ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون.
Laysa laka min al-amri shay'un, Allah ya ce haƙƙin hisabi shari'a ba ka da wani matsayi a ciki ne, ba haƙƙin ka ba ne. Aw ya tuba alaihi, in Allah ya so sai ya karɓi tuban waɗanda ya ga daman karɓar tuba. Aw yu'azzibahum, In Allah ya so sai ya azaba ga waɗanda ya ga dama yi wa azaba. Fa innahum zalimun, amma mu da kanmu mun san sun yi zalunci. Domin ka aika ɗan sako ga ka'idar yaƙi, ka'ida amana ta zama bai kamata su kashe ɗan saƙonninka ba. Don haka ya saba, amma duk da haka ka zauna kai ta shara wayannan addu'o'i, mu yi kaza, mu yi kaza, wannan ba haƙƙin ka ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne daga cikin bayin Allah. Ba ka arziki da talauta ka bai hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ka tsawon rai da takaita rayuwanka bai hannun Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi bawa ne daga bayin Allah. Akwai abubuwan da da ya roƙa za a yadda mai, akwai abubuwan da ma har ya kai ya roƙa a ce ya dakata. Yana daga cikin abin da ya roƙi Allah, yana buƙatan kowa ma ya dan musulmi, ba a yadda mai da wannan ba. Yana buƙatar kada rikici ya shiga tsakanin musulmi, wasu saɓani ya shiga tsakanin musulmi su yi baraka. Allah ya ce mai bai karɓi wannan ba. Saboda haka kun gani, addini ba na annabi ba ne, addini na waye? Na Allah. Kenan in addini ba na annabi ba ne, na Allah ne. Akwai wani Shehu da ya kamata a ce addini mallaka shi ne? Balle ya tsaro hailala kaza, a hauƙala kaza, istighfari kaza, kwai kaza ya kai annabi, kwai kaza ya yi annabi, kwai kaza ya cimma Allah. Duka wannan haukata hauka ce wallahi. Annabin kanshi ba addinin nan ba haƙƙin shi ba ne, ba shi zai tsara ibada ba, ka ko shi ai komai akai. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Amma sai ka ga mutane kawai su zauna su yi ta tsaro tsarin addini, su ce ai kowa karanta abin ga kaza, hauƙala kaza, da shi da annabi ba a san wanda ya daraja ba. Wayannan girman kai ne kurum da shiga gonan da ba taka ba. Don haka mu dai iyakan mu bayi ne na Allah, kuma mun san manzon mu bawa ne na Allah, kuma duk abin da ya gaya mana, iyaka waɗanda suka rawaito cewa ya faɗa su ne kawai za a yi ma binciken kwakwaf don a tabbatar da gaskiya ne wannan mutum da ya ce annabi ya ce ya cancanci yana cikin rijalul hadis. Iyakar binciken ma ahlul ilmi kenan. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam in magana ta tabbata gare shi, sam'an wa ta'atan, babu wani jayayya, mun san Allah ne ya ce ya gaya mana, kuma mun tabbatar da isla yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, baya faɗa mana ƙarya alaihi salatu wassalam. Na'am.
أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها والله يحكم لا معقب لحكمه وهو سريع الحساب.
Subhanahu wa ta'ala ya ce awalam yarau, jama'a ba za su duba ba su gani wannan awalam yarau a sharhin ji a tafsir damirin zuwa ga Qurayshawa ne, lakin alquran duk lokacin da damiri ya zo, ko damiri na abokanin magana ko ya zama damiri na alga'ib na waɗanda ba sa wurin, ya shafi kowa, ya shafi Quraysh, ya shafi waɗanda ba Qurayshawa ba. Amma nan ana kiransu ne don a kwankwashi zuciyarsu. Fassara wannan aya, anna na'til arda nanqusuha min atrafiha wallahu a'lam. Ba wanda ya san haƙiƙanin ma'anar wannan littafi sai Allah. Lakin ulama rahimahumullah rabbaniyun sun yi ƙoƙari iyaka ƙoƙari. Wata aya sun ce ma'ananta kaza, kila ma'ananta kaza, kila ma'ananta kaza, don gudun hadisin itaqu hadisi anni illa ma anitum faman kazzaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Don haka fassara wannan aya, wallahu a'lam, awalam yarau, Qurayshawa ba za su duba ba su gani anna na'til arda, muna zuwa ga ƙasar su.
Nanqusuha, mu tauye ta, min atrafiha, daga sasanninta. To menene fassararta? Ya nuna canye ƙasarsu a mulkance na wannan bishara ce cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ci Makka, kuma ya ci Makka a Fatahul abina fatahu Makka. Na'atil arda nanqusuha min atrafiha, fassara na biyu yana ɗaukan cewa ko waɗanne irin mutane za a iya karkatar da fahimtar su mai kunya zuwa ga fahimta mai kyau, su zama masu aƙida musulmi na ƙwarai. Kenan an kame su, ana yi ana canye aƙidansu, ana rage makafirci ƙarfi. Na'atil arda nanqusuha min atrafiha, Allah ya yi alƙawari cewa duniya gaba ɗaya, gabas da yamma, kudu da arewa, Allah zai sauƙaƙe ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai ci kowace ƙasa ta duniya sai ya ɗebo nashi, ya zama na akwai daular musulunci ko al'ummar musulmi a wannan wurin, kuma ta tabbata a duniya ga baki ɗaya. Wallahu a'lam, mufassirin rahimahumullah sun yi ƙoƙari, ahlul ilm, illa dai mu yi musu addu'a Allah ya ƙara musu albarka, lakin akwai ayoyin da hidda haƙiƙanin fassarar su sai dai Allah. To wannan aya tana ɗaya daga cikin ma'anar na'atil arda nanqusuha min atrafiha. Ko dai yana yiwa ma'ananta Allah ya ma'annabi alƙawali Makka za ta musulunta gaba ɗaya, ko kuma yana yiwa Allah ya ma'annabi alƙawali cewa zai ci Makka, zai ci kewayen Makka kamar Ta'if, wanda an je yaƙi dandazon musulmi sun musulunta, in kun samu Suratul Tauba da kuma Suratul Anfal. Ko kuma na'atil arda nanqusuha min atrafiha, dukkan ƙasa ta duniya sai Annabi ya samu yankin jama'a sun bi shi sun karɓi musulunci ko da ba shi da rayuwa. Menene gaba? Allahu ya hukumu, Allah shi ke yin hukunci, hukuncin da la mu'aqiba, babu appeal, babu ɗaukaka ƙara, shine ma'aqib. A yi ma shari'a ka gaba ka gamsu ba, bari ka tai gaba a yi ma wata, shine ma'aqiba. Ba shine appeal ba da Turanci, ba shine ɗaukaka ƙara ba da Hausa. To hukuncin Allah, go the case, no appeal. In Allah ya yi shari'a ba ya sa a yi appeal ɗinta ba, shine ma'anar la mu'aqiba li hukumi, babu ɗaukaka ƙara ga hukunci ne ko kuma zuwa gaba ko kuma wata malaba, babu. In ya riga ya maka hukunci, magana ta tsaya nan, sai dai a yi yawon banza a dawo. Wa huwa sari'ul hisab, kuma Allah shi mai gaggawa ne na sakamako. Wato wannan aya muna jin tsoron al'amarin ma'ananta, don haka mu yi kaffa kaffa da zunubi. Da yawa wasu na ganin ai sai lahira. Wallahi ba sai lahira ba. Bibi wannan aya, wa huwa sari'ul hisab, Allah shine mai gaggawan judgment, mai gaggawan hisabi. Don haka kada ka ga kana yin zunubi, wani ya yi zunubi ya fita, komi bai faru ba, ka ɗauka ai ko kai ba kai ɗaya na ba, bari kai ma ka yi. Ba kowane mutum zai yi zunubi alamun ce mishi a ƙyale shi ba, ba kowa ake ba lamuni ba. Don haka karkace ka ce ai bari ka ɗan yi zina kaɗan ka tuba daga baya. Ana iya kafa aya da kai, kana cikin zinar ga sai a hana ku banyewa don ku zama wa'azi garin ku. Ai ku an samu matsala ko? Jama'a, mu roƙi kyakkyawan ƙarshe. Ba zan so in faɗi gari ba, amma a cikin Ramadan ɗin nan, a nan Niger State, akwai wani babban limamin juma'a wanda ya yi zina da matar wani yaro. Yaron ya iske shi kuma ya kashe shi, kuma a nan Niger. To hikiman magana shine, kaga dai na farko da wuya mutane su ce jana'iza, don an san dalilin mutuwar liman. Na biyu, ba a tahowa gaisuwa gidan nan.
Diya ne ya bar musu abin kunya. To na uku, littawai ne ba. Na huɗu, littawai ne, ya za a yi da su? Na biyar, abin ga ya faru cikin azumi. Wato hikiman gaya muku wannan labari shine don mutum ya yi kafa kafa, kada Allah shi gwada misali da kai. Matanka su yi wanka cikin baƙin ciki, ‘ya'yanka su tai su rihe ka cikin baƙin ciki, diyarka ta yi aure a auro mata kishiya a yi mata kwaɗe, ka mutu ka bar bala'i. Yana cikin dalili cikin sallar jana'iza akwai addu'a wala taftina ba'dahu. Ya Allah, kada ka fitine mu bayan shi. Wannan na ciki. Kuma kamar yadda kuka san ƙasanmu, duk mai ɓanna yana ɓanna ba a damu da ita ba, amma in malamin musulunci ya yi ɓanna, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamin musulunci ya ɗinka sutura cikin gumin jiki ne an zage, to ina ta da ya yi sata, ya yi aure abin ya zama tsegumi, to ina ta da zina yi. Don haka duk wanda Allah ya ba wani abu na ilimin addini, ka yi matsayi ka dai ma na ahli sunna, wa Allah ka yi kafa kafa da mutuncinka. Don haka inna Allah sari'ul hisab, ko wallahu sari'ul hisab, wa huwa sari'ul hisab, duk akwai su cikin Qur'ani. Shi Ubangiji mai gaggawa shari'a ne, mai gaggawan yi maka hisabi ne, judgment, ba sai lahira ba. Akwai hukunce-hukuncen da Allah bayyin su sai lahira. Akwai zunubin da nan duniya na za a fara maka shari'a ta yi, ka kunyata, ka wulaƙanta, ka tozarta. Don haka don Allah sai a yi kafa kafa, Allah ya kare. Na'am.
وقد مكر الذين من قبلهم فلله المكر جميعا.
Laqad makara alladhina min qablihim walillahi al-makaru jami'a. Mutanen kahirci da mabiyansu da masoyansu na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma na zamuna daban-daban milladun Nuhin alaihi salatu wassalam, wallahi kahirai sun yi wa musulunci makirci, sun yi wa musulunci kulle-kulle. Kar ku manta an yi jama'an Nuhu, abin ya yi tsanani har sai da an kai tufan. Kar ku manta an yi Samud, kar ku manta an yi Adawa, kar ku manta su Fir'auna, su Ƙaruna, su Hamana, kai kai kai, jama'a iri-iri an yi ‘yan ta'adda ga musulunci, an yi baƙaƙe, an yi jajayu, an yi ƙwarare, ko waɗanne irin an yi. Sun kulla ma musulunci makirci. Annabi Nuhu ya ce wa makaru makaran kubara, sun kulla mini makirci, sun kulla ma addini ya Allah makirci, makaran kubara, makirci babba. Shine Allah ya ce wa qad makara alladhina min qablihim. Kafin Quraish, kafin jama'an kasuwa ma musulunci makirci, an yi dandazon jama'a daban-daban waɗanda suka yi wa musulunci makirci. Walillahi al-makaru jami'a, amma sun yi ɗan kaɗan, domin wurin Allah ma ƙwarewan makirci yake gaba ɗaya. Allah shi ke da ilimin ƙarshe wanda aka kulla makirci. Don haka ya kulla ma addini ne makirci ɗan ƙarami, an kai 1 bisa 100 ko 1 bisa 1000 ko 1 bisa miliyan ko 1 bisa biliyan. Shi in ya tashi kullawa, ilimin da agare da dubarar da agare don makircin ma bauta ya kai mai. Don haka in yana son ya turo maka tashi hankali da ka turo ma wani annabi, to In yana son ya kulla ma ta rutsa da kai, in rame kai don annabawa su fada ko musulmi su fada, ko wata ƙarya kai, ko yaƙi ka shirya don ka kashe musulmi, ko wata dubara kai daban, ko zambo ka shirya, ko waƙa ka shirya, kalmomin da ka amfani da su, in Allah ya ciro nashi kalmomi da zai rama maka, ya rama musu a kanka, wallahi ya yi ka iya wannan makirci. Wannan shine da yawa a gargajiya ba a fassara ta da makirci, suna ganin an yi ma Allah banda. Domin mun fassara da makirci, don haka ya wada ne. Yasa in ka samu wani littafi Kaifa Nafhamul Qur'an, wanda Sheikh Jamilu Zainun ya rubuta, an haramta ma musulmi fassarar Qur'ani su kauce wai don ka ba Allah sifa. Haram ne ka yi wannan tunani, domin shishigi ne cikin ma'anan Alƙur'ani. In Allah ya ce yadullah, ka fassara shi da yadullah. In ya ce wajhullah, ka fassara shi da wajhullah. In ya ce makarullah, ka fassara shi da makircin Allah. Domin sai dai in za ka ƙwalƙwalo ta da Hausa, sai ka fassara makaru da matsayin dubara, dubara Allah ko ilimin Allah. Don haka Raddul Azhan sai ni ga yana ta kakkauce ma kalmar nan, amma hakikanin ahlul ilm sun ce ka fassara Qur'ani yadda ka zo ka same shi, kar ka zo kai wani makudi, illa dai ana son kai ma abin fahimta. Domin Allah makircin shi na mai da sharri ga masu sharri ne, ba na kulle sharri ba ne. Domin Allah bai kulle sharri. Hal jaza'ul ihsan illa al-ihsan, al jaza'u min jinsil amal. Duk abin da aka yi ma kai kai wa kanka, fitinan ka ne ka gani, ko talauci ka ga ya dame ka, to laifukan ka suka jawo shi. Babu inda Allah ya laifi. Don haka makarullah ba yana nufin Allah ya kulla wani sheri la, ba yana nufin Allah ya kulla wani makirci na zalunci la. Laki abin da aya take nufi, Allah zai shirya irin kulle-kullen ka, ya kulle kullin da yake kullin ka ya mayar kanka. Abinda ka dafa ka ci. Wannan shine fassara. Na.
يعلم ما تكسب كل نفس وسيعلم الكفار لمن عقبى الدار.
Ya'lamu maza ma taksibu kullu nafs. Allah yana sane da, ba wai ya sani ba, yana sane da filin madari, yana sane da ma taksibu kullu nafs, ko wace rai abin da take Allah ya sani. Bar ganin ka shiga daki ka rufe, bar ganin garin ku ne kowa bai san ka ba, bar ganin gida ne ka kukule ko ina. Wallahi duk abin da kake nan Allah ya sani, kuma akwai ranar da zai haɗu da kai don ka gane ya sani. Na biyu, wasa ya alamar kufar, don haka waɗanda ke kulle-kullen kafirci da sannu za su san menene liman uqubadar, wane ne ke da ƙarshen gida. In suna ganin annabi walakantacce sallallahu alaihi wasallam, za su ga gida ne a ƙarshe, uqubad dar, domin dar duniya dar ce, lahira dar ce. Don haka ta lahira ta zama uqubad dar, ta zama gida na ƙarshe. To mutum kahiri zai gani shi ko musulmi, wake da gidan ƙarshe na rahama, wake da gidan ƙarshe na jin daɗi da daula da aljanna da yahewa da makamantan irin wa'annan. Babu shakka musulmi masu imani su ne Allah zai ba wannan uqubar dar wa hiyar janna. Allah ya sa da mu.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم ومن عنده علم الكتاب.
Wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala, wa'anda na kafirta suna ce maka ya Rasulullah, lasta mursala, kai ba aiko ka aka yi ba, ba aikakken Allah ba ne. Inda Fatan baki Allah ka aiki da ita. Don ka ce ma mutum maciyaci, shi ka sa ya zama maciyaci. Lasta mursala, kai ba manzo ba ne, ba aikakken Allah ba ne. To kulka ce da su kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku. Ni manzo ne ba manzo ba ne, wallahi Allah ya isa ya mana shaida. Iya abin da ya faɗa ke. Na biyu, wa man indahu ilmul kitab, ba Allah kaɗai ba. Ku kiyaye wannan aya. Waman wawul aqab ne a nan, waman indahu, akwai wani ma daga cikin ku wanda indahu a wurin shi ilmul kitab, yana da ilimin littafi, shi ma ya sani manzo ne. Wane ne? Abdullahi bin Salam. Wane ne Abdullahi bin Salam? Shine shugaban su ai kafin ya musulunta. Allah ya isa ya zama shaida tsakanina da ku, sannan babban malami masani da ke cikin ku da ire-ire ne masu ilimin Linjila da Attaura, su ma sun san ni manzon Allah ne, don labarin ya faro tun daga littafan farko kafin Alƙur'ani. Iyaka hujja kenan. Don inda ya tsaya ɗaya ya ce musu ya Allah ya sani, to dama ba ya da sun kai da Allah ba. Amma in ya ce cikin kuma akwai wayanda sun san ni manzo ne, an iyaka hujja kenan ko? Menene ƙarshe? Sura kuma ta ƙare. Malam Bashir Umar Fadda, Allah ci kafin ɗan lokacin saura minti nawa? To ba mu minti na huɗu zan ɗan yi tafis na abin da Imam Fathul Qadir ya yi magana da ayoyin da muka karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف محمد بن علي الشوكاني رحمه الله:
Musannif shine mai wannan tafsiri Fathul Qadir, Imam Shawkani shine musannif. Faddal.
وقد أخرج ابن جرير وابن المنذر وابن أبي حاتم وأبو الشيخ عن قتادة في قوله: يفرحون بما أنزل إليك، قال: أولئك أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم.
Imam Qatada kama taqaddam cikin qauluhu ta'ala yafrahuna ilai bima unzila ilai, yana cewa sahabbai ne da miri yake kansu na.
فرحوا بكتاب الله وبرسوله وصدقوا به. فرحوا بكتاب الله وبرسوله وصدقوا به.
Faddal iqra istamir.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه، يعني اليهود والنصارى والمجوس.
Wal majus na'am.
وأخرج ابن جرير وأبو الشيخ عن ابن زيد في الآية قال: هؤلاء من آمن برسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل الكتاب.
Yana yiwa yafrahuna bima unzila ilai ya zama na mutane da suke imani daga cikin ahlul kitab su ne ake nufi. Wannan kila shi ne manta. Na'am.
يفرحون بذلك، ومنهم من يؤمن بهم ومنهم من لا يؤمن بهم.
Ba musulmi ne kawai suka karɓi Islam ba, ahlul kitab su ma cikin su akwai wayanda suka yi imani da Alquran da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wayanda kuma ba su yi imani ba.
ومن الأحزاب من ينكر بعضه، قال: الأحزاب الأمم اليهود والنصارى والمجوس.
Al'ummul yahud wan nasara wal majus. Na'am.
وأخرج ابن أبي حاتم عن مجاهد قال: قالت قريش حين أنزل: ما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Illa bi iznillah.
قالوا: ما نراك يا محمد تملك من شيء.
Su suna ganin annabi bai mallaki komai ba. Wannan kaga mun kawo a tafsiri mun manta shi. Su lokacin da aka ce da wannan aya, sai Qurayshawa suka cewa ya annabi baka mallaki komai ba, wato suna son su kore manzanci akan shi ko kuma littafi cewa ba a sauka mai da komai ba, tunda bai da sanda, bai da raƙumi irin na Annabi Saleh, bai da wata aya da suka gani, don haka bai mallaki komai ba, kenan ba manzo ne na gaskiya ba.
فأنزلت هذه الآية
Fa unzilat hadhihi al-aya, aka saukar da wannan aya
تخويفا لهم ووعيدا لهم.
dan tsoratar da su da kuma kyacewa a kansu. Na fastamir.
يمحو الله ما يشاء ويثبت.
Wannan shine dalilin saukar da yamhullahu ma yasha'u wa yusbit.
Da na biyo ina gaban wani asbabun nuzul nata ba haza ko faddal.
من أرزاق الناس ومصائبهم وما يعطيهم وما يقسم لهم. وأخرج عبد الرزاق والفريابي وابن جرير وابن نصر والبيهقي في الشعب عن ابن عباس في قوله: يمحو الله ما يشاء ويثبت، قال: ينزل الله في كل شهر رمضان إلى سماء الدنيا فيدبر أمر السنة إلى السنة
Na
فيمحو ما يشاء ويثبت.
kaga wannan shi ma da muka ɗaukan tafsir kai bai riƙe kwai ba, mun manta shi. Asbabun nuzul na biyu na Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu, yanqullahu ma yasha wa yasbit, cewa Allah yana saukowa a sararin samaniya ta duniya a cikin Ramadan. In ya sauko a sararin samaniya cikin Ramadan, yana tsara hukunce-hukunce na tattalin arziki, kamar yadda aya ta ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim amran min indina inna kunna mursalin. Ana rabon tattalin arziki, a ba wani, a hana wani, a ba wani mulki, wani ya faɗi zaɓe, wani tenuwa ce ta ƙare, wani shi koran nan ya hau, wani ya samu lahiya, wani ciyo, wa haka da dai haka Allah yake ta rabon arziki a cikin Ramadan dai na.
إلا الشقاوة والسعادة.
Illa shaqawatu wa sa'ada, amma banda zaman mutum dan wuta ko kuma zaman shi dan aljanna, wannan ba a canza, mun yi bayani shi.
والحياة والموت.
Wal hayatu wal maut, rayuwa da mutuwa ba a canzawa. An san lokacin mutuwarka, an san kuma abin da zan za a yi ka ko kuma bakin iyaka inda za ka yi.
وأخرج البيهقي عن ابن عباس في قوله: يمحو الله ما يشاء ويثبت، قال: يبدل الله ما يشاء من القرآن فينسخه ويخلف ما يشاء.
To wannan ya shigo cikin bayanin mutum Allah na shahi ayat da ya ga dama ya kawo wata. Wannan na cikin fahimta Abdullah bin Abbas radiyallahu anhu min asbabun nuzul, wallahu a'lam.
وقد أخرج ابن مردوية عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في قوله: ننقصها من أطرافها، قال: ذهاب العلماء.
Nan kusuha min atrafiha, jazakallahu khaira. Wannan yana cikin tsarin rayuwa ce ta malamai. Ma'anan nan kusuha min atrafiha, kamar yadda dai bayani dazu, shine rayuwar malamai, kashe malamai, mutuwan malamai na cikin nan kusuha min atrafiha.
وأخرج ابن أبي حاتم والحاكم وصححه عن ابن عباس في قوله: ننقصها من أطرافها، قال: موت علمائها وفقهائها وذهاب خيار أهلها.
Yawan mutuwan malamai ga gari ko ga ƙasa, da malamai masana fiqihu masu mutuwa, da masana shari'ata da masu darajarta idan suna ta mutuwa, yana yiwa wannan shine ma'anan nan kusuha min atrafiha.
وأخرج ابن جرير من طريق أخرى عنه نحوه.
Da shi ma Ibn Jarir min turuq al-ukhra, wata hanyar ruwaya daban ta zo da irin wanga ma'anan nan kusuha min atrafiha.
وفي طريق أخرى: أولم يروا أنا نفتح لمحمد الأرض بعد الأرض.
Yana yiwa nan kusuha min atrafiha ma'anan shi shine mu mukan zo mu yi ma'anar sallallahu alaihi wasallam budi yayi nasara game da garuruwa. Wannan bayani ya shigo cikin sharhi ma'azi insha Allah.
وأخرج ابن المنذر وابن أبي حاتم الضحاك في الآية قال: يعني أن نبي الله صلى الله عليه وسلم كان ينتكس له ما حوله من الأرضين.
Eh, mun yi wannan cikin sharhin wa'azi.
وفي سورة الأنبياء: نأتي الأرض ننقصها من أطرافها أفهم الغالبون، بل نبي الله وأصحابه هم الغالبون.
A cikin wannan sharhi na suratul anbiya, duk dai ma'anan na ta arda na kusuha min atrafiha.
وأخرج ابن أبي حاتم عن ابن عباس في الآية قال: نقصان أهلها وبركتها.
Menene?
نقصان أهلها وبركتها.
Na'til arda nanqusuha, ma'anan nanqusuha min atrafiha, wa ya zo da wannan? Abdullah bin Abbas. Yana iya ɗaukan ma'anan tauye tattalin arzikin gari ko na ƙasa, na albarkatunta da abincinta, idan ta wace talauci ya yi mata yawa. Mun je saboda tayi.
وأخرج ابن أبي حاتم في الآية: ومن عنده علم الكتاب، منهم عبد الله بن سلام وتميم الداري
Abdullah bin Salam bayani ya tuna. Ko ta ne madari shine ban faɗa ba.
وسلمان الفارسي.
Ko Salman Farisi rahimahumullah. Intaha.
Tafsiri. Da wani lokaci sai mu mance da wani abu wanda malamai suka faɗa, sai mu tsallake don maganganun sun yawa. Wannan shi yasa nace to ƙarshen wannan sura ya zo min da tafis mu ɗan ji ko akwai inda muka manta. Na wallahu a'lam. Zauna. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin babban malaminmu Shek Dr. Abubakar Abdullahi Giro Argungu tare da Alaramma
Tuno mai sunan shi.
Yakubu Abubakar.
Ya san yana jin yunwa matsala.
Alaramma Yakubu Abubakar.